Littafin Hajiyar Ruwa kashi na 27. Nan ko Faruk ya ɗaga Mami domin ta ansa kiran mominta. Nan ko ta tashi kenan ta fara sa kayanta. Ya ga fa ba zai iya haƙuri ba, haka ya ƙara cacuman Mami, ya ƙara danne ta akan wannan gadon nata. Ya ci gaba da faman neman hanyar shiganta, amma ina, saboda shi a lokacin ɗin bai ma sa kaya a jikinsa ba bare ya fita yadda ya kamata. Ita ko ta fara sa kaya ne, amma kuma haka ya ci gaba da ɗaga mata ƙasanta domin ya shiga. Nan ko ya ɗauko sandan girmansa akan zai zura mata saboda bata sa panty ba. Kawai ta saka dogon riga ne sai wani ɗan fatari a jikinta. Amma hakan bai samu daman shiganta yadda yake so ba. Ya zo ya shige ta amma ina, dan ya fara ma ƙoƙarin shiga dan kan kaciyansa kamar har ya ɗan fara shiga. Ta yi sauri ta ture sa, bai ankara ba ya ja da baya. Nan ko ta miƙe da sauri kafin ya ankara ya dawo yadda ya kamata. Ta yi sauri ta buɗe ƙofa ta fita da gudu. Aiko tana fita da sauri, Allah ya sa babu kowa a falo bare ya fahimci abin da yake tafiya. Nan ko ta yi sauri ta ƙarasa ɗakin mahaifiyarta domin ta bar falo ta koma ɗakinta. Ta yi sauri ta bar falon ɗin ta nufi hanyar inda ɗakin mahaifiyarta yake. Shi ko Faruk a nan ya zauna sai faman buge-bugen hannu yake saboda gaba ɗaya sha'awansa ya tashi, sannan kuma bai samu daman sauke sha'awansa yadda yake buƙata ba. Amma dai ya yi romantic ɗinta yadda ya kamata. Amma kuma bai samu ya shige ta ba. Wani ƙalulun baƙin ciki ne ya tokare shi a maƙoshinsa saboda har ga Allah yarinyar nan ta tafi da imaninsa, amma kuma bai samu yadda yake so ba. Haka ya haƙura ya ce to bari dai ya tafi, bari dai ya fita shi ma saboda kada wani abu ya zo kuma ya faru asirinsa ya tono. Nan ko shi ma ya sa kayansa ya fita falo ya koma ya zauna abinsa. Ya kunna TVC News Abuja yana kallo. Nan ko Mami ta je wajen mahaifiyarta ta ce ga nan momi. Ta ce haba, tun ɗazu ina ta kiran ki, lafiya kuwa? Ta ce wallahi momi, wanka ne kuma ban sa kaya a jikina ba, shine na tsaya sa kaya. Ta ce oh shashanci, mutum ya kwanta babu kaya a jikinsa. Ta ce momi ki yi haƙuri. Ta ce to shikenan, dama so nake yi da ku je kasuwa ke da sabon direba na, da ku je ki ɗan so mini ɗan furu da ɗan cefane hakan nan da kuma ɗan Rufaida hakan nan, saboda abubuwan gidan ɗin ya ɗan yi ƙasa kuma ba na so a ce ya ƙure mana ya ƙare. Ta ce momi, ta ce a'a ba za ki je ba ne kina ta ce min momi, ko kina so in je da kaina ne? Ta ce momi ba haka ba ne, ni dai kawai ki bari in tafi ni kaɗai na ba sai da wani direba ba. Ta ce a'a gaskiya ni ban yarda da irin wannan tuƙin nakin ba, tun daga nan direba kawai ya kai ki da ke. Ta ce momi dan Allah, ta ce ni fa na riga na gama magana. Ta ce to shikenan momi ba damuwa. Nan ta ɗauki ATM nata ta ce to gashi nan, ki je in kin gama siyayya sai ki ce ki biya ko? Ta ce to momi. Nan ko Hajiya Sa'a, wato momin Mami kenan, ta komar da kanta ta kwanta a kan gado ta yi rigingine. Nan ko Mami ta fito falo ta sami Faruk a falo ta ce maza zo mu tafi shopping, in ji Hajiya. Ta ce ka yi driving ɗina mu je mu sayo kayan cefane da su Rufaida da kuma kayan abubuwan da ya ƙare a gida. Ya ce okay, to shikenan babu damuwa mu tafi. Nan ko Faruk ya kama lashe baki kamar wani sabon maye ya ce ha to mu tafi mana, babu komai ai. Ita ko bata kawo komai a ranta ba, ta ce to shikenan mu tafi. Nan ko ta je ta buɗe gidan baya ta shiga, shi ko ya tada mota. Shi ko ya shiga gaba ya tada mota. Babu inda suka nufa sai babban kasuwan da yake cikin garin su. Nan ko suka je suka yi sayayya, suna dawowa kenan da gangan da gayya ya fara jakin da mota. Yana ta jakin da mota, yana ta jakin da mota. Aiko sai da ya zo daidai wani ɗan lungun layi wanda aƙalla a ƙasar mutane suna ɗaukar minti 30 zuwa minti 40, da yake ka san ka da birni kuma anguwan manya. Mutum bai zo ko ɗaya ya gifta ba, saboda ko da ace mutum ɗaya ko biyu ma sun zo sun gifta ba lallai ba ne su fahimci abin da yake faruwa a cikin motar, saboda ba ihu ake yi ba, in ma ihu ake yi ba lallai mutum ya ji ba saboda already ya riga ya tada glass ya kunna musu AC. Nan ko Faruk ya ce kai Hajiya, ina ga fa akwai matsala a motar nan fa. Ta ce matsala kuma? Ya ce nan.
Nan ko ya fito ya kulle gidan gaba, ya dawo baya ya ce mata, "To ni fa ina ga motar nan fa tana da damuwa gaskiya. Ya kamata in kai ta gun gyara ne a gyara ta. Kuma kin ga yanzu in barki a nan bai yi ba. Saboda haka in kin hau napep ma kin ga kuma Hajiya za ta yi faɗa. Saboda haka bari dai mu gani." Nan ko ya mata dabara irin nasu na manya. Ya shigo motar ɗin seat ɗin baya, yana shigowa ko ya yi sauri ya danna fil ɗin ƙofan gaba ɗaya suka kullu. Nan ko ya ce mata, "To yanzu dai ya kamata mu ɗan jira, na kira bakanike zai zo ya duba mana motar ɗin. Kafin nan sai mu jira shi ya zo nan da minti 10 insha Allahu zai zo." Nan ko bata yi aune ba sai ji ta yi ya fara ɗora hannunsa a kan cinyarta. Ta buge hannunsa, "Me haka? Ba na so fa. Nan ma sai ka min abin da kake min ne? Nan ma sai ka gwada min halinka ne?" Ya ce, "Haba dan Allah 'yan mata, me ne a ciki ne wai ni kan ne, ni kan ne, Me a ciki ne? Daga ni fa sai ke fa." Ta ce, "Ba na so, ai na gaya maka ba na so." Nan ko tana ta fama mishi masifa, tana da faman zumbure zumburen baki. Bakin da take zumburwa wannan ne ya haɗa da bakinsa ya manne waje ɗaya. Ya ci gaba da tsotson bakinta tun tana ba ta so ba ta so har ta fara bashi martanin abin da yake mata. Nan ko Faruk haka ya ci gaba da romancing ɗin Mami a cikin mota a seat ɗin baya. Ya kwantar da seat ɗin gaba ɗaya ga fili yadda ya kamata saboda motar na kuɗin ne. Na motar na aƙalla ƙasar abu ta yi ba ta kai miliyan 250 saboda mahaifin nata ba ƙaramin attajirin mai kuɗi ba ne. Duk da dai cewa ma ba 'yar shi ba ne ta cikinsa, agola ne. Dan tun ba ta wuce shekara 6 zuwa 7 ba aka kai ta makarantar kwana wato boarding, sai da ta kai shekara wajen 10 kafin nan ta dawo gida. Yanzu tana da shekara 18 da dawowanta. Allah sarki. Nan ko Faruk ya ci gaba da faman yi mata abin da yake da buƙata. Gashi dai bai cire mata kayan jikinta ba. Haka ya ci gaba da romancing ɗinta a haka. Ita ma ko hakan ta ci gaba da bashi dama ko in ce ta fara bashi haɗin kai akan abin da yake mata. Saboda a nata ganin ɗin nan dai kan hanya ne, sannan kuma anguwa ne mai tsit babu hayaniya, sannan kuma suna cikin mota ne mai tinted saboda babu wanda zai kalla abubuwan da suke aikatawa. Don ko da gaban motan ka zo ko jikin motan ka zo ba lallai ba ne ka fahimci abin da yake faruwa a motan ɗin saboda glass a tashe yake kuma baƙin glass ne. Sannan kuma zafi ba zai dame su ba saboda sun kunna AC already, sanyi ne yake tashi a cikin motan ɗin. Shi ko Faruk haka ya ci gaba da faman romancing ɗin yarinyar nan yadda yake so. Ya sa bakinsa a nata ya tsotsa ya tsotsa ya tsotsa. Ya ga dai abubuwa sun tafi masa yadda yake so. Haka ya ci gaba da ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta. Sai da ya cire mata kayanta gaba ɗaya, daga ita sai pant kawai a jikinta. Shi ma ko cire kayan jikin nasa ya, daga shi sai gajeren wando ko in ce skin tight ne kaɗai a jikinsa. Haka ya ci gaba da famar romancing ɗin Mami yadda yake buƙata. Ta yadda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ya yi nasarar fitar da ita a hayyacinta saboda ita ma damuwanta a yanzu shine bata wuce yi mata abin da yake da buƙata ba. Nan ko ɗan fantin da ya rage a jikinta shi ma ya zare sa ya kai dubansa ƙasanta. Masha Allah, ai ko yarinya ce cikakkiya yadda ya kamata. Da alamu ya nuna babu wanda ya taɓa shiganta bare ma ta sanya a namiji yake. Amma saboda ya koya mata yadda ake buƙatar ɗa namiji, haka ko ita ma bata yi yunƙurin hana sa ba. Nan ko ya ɗauki sandan girmansa ya ci gaba da gogawa akan ɗan dabinonta. Ɗan dabinonta nan sai wani moi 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 yake yi tsabar ya kalla abubuwan da bai taɓa gani ba. Ya ci gaba da faman goga mata ɗan dabinonsa akan ya ci gaba da goga mata sandan girmansa akan ɗan dabinonta. Ɗan dabinon ta ƙara gudun moi moi ɗin shi yake yi. Ai ko ilahirin jikinta gaba ɗaya ya yi sanyi saboda yadda take jin jikinta ya mutu. Ya ci gaba da faman goga mata. Ya ɗan zamo da sandan girmansa ƙasa akan yana so ya ɗan gwada sa mata a ƙasanta ko zai shiga yadda ya kamata. Amma duba da ya ga yadda gaba ɗaya abubuwan nata sabo ne filfil gaba ɗaya.
Ya ɗan fara sa mata, gaba ɗaya babu abun da ya shiga na kirki saboda ɗan kaɗan ya shiga. Shi ma a hakan ɗin da ya shiga ba wani shiga ya na kirki ba, amma a hakan ɗin sai da Mami ta fara faman ƙwala masa ihu a mota. Tana ta faman ƙaraji, raki, ina ai kuwa ta cika masa kunne da ihu saboda ita har ga Allah bata taɓa sanin ɗa namiji a rayuwanta ba. Duba da yadda ya ga tana ta faman ƙwala masa ihu a mota, ya ce wannan yarinyar idan fa na shige ta asiri zai tonu, saboda in na shige ta dole ta dawo tafiya wani iri. In kuma ta dawo tafiya wani iri, to gaskiya akwai matsala saboda komai zai iya faruwa. Yanzu za mu koma gidansu ne, mun koma gidansu kuma kowa zai fahimci abin da yake faruwa saboda ga mahaifinta yana gari, ga mahaifiyarta. In na shige ta akwai damuwa. Ya ce amma dai a ransa ya ce to duk da haka dai ba zan yi asara ba. Haka ya ɗauki hannunsa mai tarin albarka ya ci gaba da caccokala mata ƙasanta. Yana cokala mata ƙasanta, ita ko me za ta yi in banda kukan daɗi? Don Allah me sunanka ne? Me sunanka? Ya ce sunana Faruk. Ta ce Faruk, don Allah Faruk daɗi wallahi. Faruk kar ka daina min wannan abun, akwai daɗi wallahi Faruk. Daɗi, daɗi Faruk, daɗi. Ina sandan girman ka? Ai kuwa ya miƙa mata, ai kuwa tana riƙe shi a hannunta, ta ji ya cika mata hannunta dam dam. Ta ji ya cika mata hannu dam dam da sandan girmansa. Ai ko me zai yi kuwa? Sai ji yayi ta cika bakin da sandan girmansa. Ta da faman tsotsa. Ta da faman tsotsa yadda ya kamata. Ta tsotsa matuƙa saboda gaba ɗaya tana jin daɗin tsotsan sandan girman nasa. Saboda yana mata yadda take buƙata. Ai ko ta tsotse shi iya tsotsa, shi ma duba da yadda take tsotsa ya ci gaba da faman tsotsan dukiyar fulaninta. Ɗayan kuma yana ta faman lallatsawa yadda yake so. Ya yanke a ransa cewa ba zai shige ta a motar nan ba saboda kada asirinsa ya tonu, amma duk yadda zai yi dai san yadda za a yi ya shige ta a gida saboda at least za ta iya yin kwana 3 kafin nan in ya shige ta ta dawo yadda ya kamata ko kwana 2. Saboda haka bari dai kawai ya bar ta kawai sai wani lokacin ɗin saboda kada in a zo kuma a yi abun da ba shi ne ba. Saboda tsaro ba don tsoro ba. Faruk har ga Allah ya so a ce ya shiga Mami a motar nan yadda yake so. Ya so a ce ya cika mata maranta da sandan girmansa, amma ina gudun kada wani abu zai faru yasa bai shige ta ba. Amma dai ya kama mata dukiyar fulaninta yadda yake so, sannan kuma ta sha masa wutsiyansa sosai yadda yake so. Wutsiyansa akwai daɗi sosai, ta sha. Sannan kuma yanzu abin da ya yanke a ransa kawai shine ya ci gaba da faman goga mata wutsiyansa a tsakanin dukiyar fulaninta saboda haka ma zai sa shi ya ɗan rage abin da yake ji a ransa. Idan sun samu lokaci kuma zai ɗauke ta ko a gidansu ko a hotel ya je su yi ko da kwana 3 ne zuwa 4 domin ya more ta ko ya ce su more junansu yadda ya kamata. Saboda yarinyar nan gaskiya masha Allah komai yayi daidai yadda ya kamata. Haka ko da wannan tunanin ɗin Faruk ya ci gaba da faman runguman Mami a jikinsa yadda yake so. Ita ma kuwa ƙara ƙanƙame sa ta yi a jikinta sosai matuƙa. Sun ƙanƙami da juna sosai yadda ba ka tsammani ko in ce yadda ba kwa tsammani saboda kowa damuwarsa kawai shine a sa masa wuta, amma saboda babu dama haka suka haƙura kawai dai sun tsaya akan iya romantic ne kawai saboda tsaro ba don tsoro ba. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa akwai group na WhatsApp, akwai na mata da kuma matan aure da kuma 'yan mata nasu daban. Sannan kuma akwai na maza su ma nasu daban saboda ba ma haɗa mata da maza a group ɗaya. Group ɗin mata daban da kuma 'yan mata, ko in ce matan aure da kuma 'yan mata, wato budurwaye kenan da kuma matan aure group ɗin su ɗaya. Sai kuma na maza su ma group ɗin su ɗaya, iya maza kawai. Na gode sosai daga ni naku ɗan Bello. Namba na kuma kamar haka ga mai son ƙarin bayani: 070 36 08 01 30. Na gode.